Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. Da farko, kamar yadda muka fidda hoto, wato irin wannan hotunan da ake sawa Instagram wanda ake kira da Grid Maker. So yau za mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin nasu. Da farko, kafin yin wannan abun, dole ana buƙatar application guda ɗaya, wanda shine Grid Maker kamar yadda muke gani for Instagram a nan wajen. So za mu je Play Store na wayan mu kamar yadda yake haka, za mu yi searching na shi wannan, wato grid, sorry, Grid Maker for Instagram, gashi a nan kamar yadda yake a nan wajen. So haka za mu rubuta shi. So wannan za ku gan su ire-iren suna da yawa, amma wannan shine wanda muka yi aiki da shi, kuma za ku ga kamar ya fi sauran ma duka a installers, tunda installers ɗinsa sun kai wajen 1 million. So dole ne sai muna da shi wannan Grid Maker for Instagram ɗin kafin mu samu damar yin wannan abun. So bayan mun saukar da shi, za mu buɗe shi a kan wayar mu kamar yadda yake haka. Idan mun buɗe shi, zai nuna mana waje kamar yadda muke gani a nan. So daga nan akwai Grid Maker, za mu taɓa shi. Kafin mu je ga taɓa Grid Maker, dole ne ya kasance akwai Instagram a kan wayar mu, kuma akwai account wanda muka yi login a kan Instagram ɗin. So bayan ya kasance akwai wannan abubuwan, shine za mu buɗe ko kuma za mu ɗauko wannan Grid Maker for Instagram ɗin. So bayan mun buɗe cikinsa, zai nuna mana gallery na wayar mu kamar yadda yake a nan. So daga nan akwai wannan hoto, zan yi selecting hoto guda ɗaya kamar na wannan Rahama Sadau. So dan na yi selecting ɗin shi, zai nuna mun kamar haka. So daga nan zan yi selecting na irin grid ɗin da nake so ya zama. Kun ga daga nan wanda ya marking 3 times 3 ne. So zan iya expanding ɗin shi ya zama 3 times 4 kamar yadda muke gani. So wannan shine ya cika ya zama full, wanda zai bani dama da zan yi aikin yanda raina yake so. So bayan ya bani dama, zan zo daga ƙasan nan akwai alaman good nan kenan, zan yi selecting ɗin wannan good ɗin. Wannan na yi selecting ɗin good ɗin, zai nuno min wannan talle, zan yi closing ko kuma zai kasance bai nuno tallan ba. So idan ya nuna min wannan abubuwa haka, so daga nan zan zo ne amfani da ɗan yatsa na yi selecting na wannan one, wato mataki mataki ne. Akwai matakin 1, akwai matakin 2 da 3 har zuwa 12, wanda dole sai mun yi amfani da wannan 1 to 12 ɗin kafin mu samu damar yin wannan grid ɗin a WhatsApp. So yanzu zan yi selecting na 1 kamar yadda yake. In na yi, zai bani zaɓi, wato zan yi redirect to Instagram ne ko kuma zan sa shi a feed ko zan sa shi a story. So zan yi selecting feed kamar haka. Wannan in na yi selecting feed, zai nuna mun waje kamar haka. Zan taɓa wannan, wato dai zan yi posting ɗin shi kamar yadda muke posting na hoto a Instagram. So na yi share, zan yi minimizing, zan koma cikinsa, zan taɓa na biyu, shi ma zan kawo shi kamar yadda na kai wancan. Zan taɓa next, zan yi share. So haka zan bi dukkan sauran abubuwan, zan yi su, zan yi tun daga ukun, tun daga na ɗaya har zuwa 12, haka zan tuttura su. Bari mu yi abun.
So bayan mun kammala ɗaura shi kamar yadda muka gani a nan, duk guda 12n sun yi good. So za mu dawo cikin Instagram ɗinmu kamar haka. Za mu taɓa wato wannan alama na home wanda zai bamu dama mu ga wato menu ɗinmu. So za mu ga shi wannan hoton da muka sa kamar yadda yake gashi a nan wajen na Rahama Sadau, gashi ya fita mai gira-giran. So ta wannan hanya ne za ka samu damar da za ka yi posting kalan wannan hoton da kalan wasu ire-irensa ta hanyar wancan grade marker ɗin kamar yadda muka yi aiki da shi. So kuma anan za mu dakata. Ga wanda ya kasance bai yi subscribing na wannan channel na Arewa Tech ba, muna buƙatar da ya taɓa alamar subscribing, zai gan shi da jan rubutu, da kuma taɓa ƙararrawa. Domin hakan shine zai ba shi damar samun dukkan wani bidiyo namu a kowane lokaci da muka yi uploading ɗin shi a wannan channel namu na Arewa Tech. Kuma anan za mu dakata, sai mun haɗu a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Tech.